Ya ce an samu na yi wai mai neman kuka an jefe shi da kashin awakai. Ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafawa talakawa da kuɗi da kayan abinci ta hannun gwamnoni don rage raɗaɗi na ci gaba da tayar da ƙura a tsakanin 'yan Najeriya.
Wannan kuɗaɗe da za a ce a rabawa talakawa, in an ba gwamnoni, su muke zargin za su kwanta akan wannan kuɗaɗe.
Wannan abin ya zama kamar wasan kwaikwayo. Ka gani ya koma tsarin episode episode, an saki episode 1, 2, yanzu sun ɗauko na 3.
Wato gwamnatin ƙasar nan da 'yan majalisun ƙasar nan su suke ƙara harzuka talaka, zuciyarsa ta tafarfasa.
A yayin da rikici ko rashin fahimta ke ci gaba da wanzuwa tsakanin wasu gwamnonin jihohin Arewa da sarakunan gargajiya, har yanzu rikicin masarautun shine ya mamaye siyasar jihar Kano tsakanin gwamnati da masu yi mata hamayya.
A matsayinmu na majalisa, sai da muka bi diddigi, muka bi ta ƙarƙashin ƙasa, muka gano cewar wato wannan abin shi al'ummar jihar Kano suke so, kuma muka karɓi ra'ayyukansu, sannan kuma aka aiwatar da wannan abu.
Kasan shi larurar ɗan zago a kodayaushe shi ya zama shugaban jam'iyya, a dinga kiransa ciyaman, yana jin daɗi, shi ai shi ciyaman ne.
Duk abubuwan da suka kalubalanci gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi, yau babu abin da baya faruwa a gwamnatinsu.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Rahotanni dai sun bayyana cewa ɓangarori da dama na mutanen ƙasa suna ta ci gaba da kokawa kan yadda ake samun tsanani na tsadar kayayyakin masarufi a jihohin Arewa, musamman ma dai Kano, Kaduna da Katsina, wadda bayanai daga kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan ya nuna cewa a manyan kasuwannin waɗannan jihohi kayan abinci kullum ƙara tashin goron zabi yake yi. Kuma hakan ya zama silar ƙasar ƙoƙarin magidanta da ake kasa samun abinci sau uku a rana. Wasu daga cikin jama'ar da aka tattauna da su kan wannan yanayi na tsadar kayayyaki sun bayyana cewa hakan baya rasa nasaba da tsadar farashin kuɗaɗen da suke biya a kayayyakin noma da kuma dakon kaya zuwa wuraren buƙatar jama'a, wanda ƙarshe komai akan talaka mai saye ake ɗora shi domin gudun asara. A don haka suke jin idan da gwamnati za ta samar da wani yanayi na sauƙin farashin sufuri, to da tsadar kayayyaki za ta iya sauka da aƙalla kaso 50 cikin 100. To amma a lokacin da 'yan ƙasa suke wannan koke, ga dukkanin masu biye da kafofin yaɗa labarai da shafukan sada zumunta na zamani sun kwana da sanin matakin da gwamnatin tarayya, ko kuma mu ce fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta ɗauka na amincewa da a fitar da wasu biliyoyin kuɗaɗe domin sayo kayan abinci a faɗin ƙasar nan kuma a raba ga jama'a cikin farashi mai rahusa, wanda baya ga nan shugaba Tinubu ya umarci a fitar da wasu kuɗaɗen nan ma domin rabawa talakawa masu fama da yau a jihohin Najeriya. Mafi yawa daga cikin mutanen ƙasa dai suna yabawa da irin wannan yunkuri na gwamnatin shugaba Tinubu, kuma suna bayyana cewa lallai sun gamsu shugaban ya damu da damuwarsu. To amma inda gizo ke sakar shine danka amanar waɗannan tsare-tsare a hannun gwamnoni, wadda da dama daga cikin talakawa suka haƙaƙe cewa in dai irin hakan ce za ta ci gaba da faruwa, to fa sai dai su riƙa jin labarin kamar tatsuniya, domin dai salon miƙo amanar talakawa ta hannun gwamnonin tamkar an bawa kura ajiyar nama ne. Cikin masu hasashe irin wannan akwai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, masanin tattalin arzikin nan kuma shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma FIDAC. Ya ce ko shakka babu yunkurin gwamnatin abin a yaba ne, sai dai kuma akwai wasu ababen lura da matakan ɗauka muddin ana fatan talakan ya san ana yi.
Na ɗaya, kada a ce kayan su biyo ta hannun gwamnoni. Abin da ya dace a yi, a ayyana wasu manya-manyan shaguna, kuma a faɗi nawa ne farashin da za a siyar, kuma a faɗi kowane shago nawa ne adadin kayan da aka kai. In ya so, hukumomi da jami'an gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da dagatai da dukkanin waɗanda suke da ruwa da tsaki Su saka ido su tabbatar da cewa an raba waɗannan kayayyakin bisa ƙa'ida. Abu na biyu, in gwamnati ta sai kayan, to a lura da yawan al'ummar kowace jiha ko yawan matalautan kowace jiha wajen raba waɗannan kayayyakin abinci. Matsala ta biyu, gwamnati ta ce za ta raba wa 'yan Najeriya ko gidaje 3,600,000, za a ba su 50,000 50,000 tsawon wata 3. Shi ma wannan abu ne mai kyau kuma zai taimaka daidai gwargwado. Kawai shawarar da za mu ba gwamnati, maimakon a ba da 50,000 50,000 a tsitsinke, to kamata a ɗauke ta a dunkule, 150,000 a danƙa wa mutum. Yanzu ya kaga mai shayi ko mai sai da gyaɗa ko mai sai da awara ko mai sai da ƙosai ko mai sai da kayan miya, an ɗauki 150,000 an danƙa mutum ko an danƙa mata, tabbas zai taimaka wajen rage raɗaɗi. Na biyu, gwamnati in ta tashi ta tura kuɗin ta asusu, kada a ɗauki kuɗi a ba wa kowa cash. Sannan gwamnati kada ta yadda a shigo da matsalar siyasa a wajen raba wannan kuɗin. Duk wanda ya cancanta, matuƙar mutum ɗan Najeriya ne, to a bashi waɗannan kuɗaɗen. Sannan yana da kyau matuƙar gaske gwamnati in ta tashi za ta yi rabon waɗannan kuɗaɗen, to bai kamata a ce kowace jiha mutum 100,000 ba. Kamata a yi la'akari da yawan matalauta da ake da su a kowace jiha wajen raba waɗannan kuɗaɗen. Su kuma hukumomi irin su EFCC, irin su NFIU, irin ƙungiyoyi masu zaman kansu da abin da ya shafi masu unguwanni, kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen bibiya da tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata a ce an yi. Kuma alhamdulillah, dama gwamnati ta ce tana da Social Protection Register da ita za a yi amfani wajen tura waɗannan kuɗaɗe.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar FIDAG mai kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma. Irin wannan ra'ayi ko tunani ba iya masu hamayya ko masana ya tsaya kaɗai ba, hatta waɗanda suke kare manufofin gwamnatin ta APC a Najeriya irin su Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa suna ganin aiko da saƙon tallafawa talakawa ta hannun gwamnoni wani aikin kawai ne wanda gara ma gwamnati ta canja shawara domin ɗaukar hanyoyin da za a tallafi 'yan Najeriya har abin ya je hannunsu.
Wannan kuɗaɗe da za a ce a rabawa talakawa, in an ba gwamnoni, su muke zargin za su kwanta akan wannan kuɗaɗe. Kuma mai jiya ta yi ma balle yau. Lokacin Muhammadu Buhari aka zo aka ce za a ba talakawan Najeriya 5,000 5,000, wannan labarin ya zama labarin ƙanzon kuregi. To ba ma so a wannan tafiyar tamu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Asiwaju Bola Tinubu a kwatanta ko a kamanta abin da ya faru a baya. Sannan maganan kayayyakin abinci shi ma dai da aka ce za a siyo din, me zai hana gwamnatinmu ta tarayyar Najeriya ta buɗe mana kan iyakoki na tsandauri? Me zai hana gwamnatinmu ta tarayyar Najeriya ta ƙara masu yin oda zuwa ƙasashen, a ba su dama duk inda kayayyaki suke na abinci a ba da oda, a zo a yi oda, 'yan kasuwa a bi hanyoyi a rage musu haraji, a rage musu kuɗin fito, a rage musu kuɗin ruwa, su kuma su rage mana farashin kayayyaki? Ai ina ganin idan gwamnatin mu ta yi haka, domin duk sauran ƙasashen duniya wannan salon ake bi, al'umma suke jin daɗi, suke samun kwanciyar hankali. To wannan shine shawaran da muke ba gwamnatinmu, domin al'umma sun taimaka mana, al'umma sun mana kyakkyawan zato. To bai kamata mu bar al'umma suna jin jiki, al'umma suna tafiyan biri a yashi a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin jam'iyyar APC ba. Haɗin kira ake mana mu da muka tallata jam'iyyar APC. Sannan idan ka kula za ka ga jam'iyyar mu ta APC kamar ba ta zo da kyakkyawan manufa ba, ko kuma ta zo da kyakkyawan manufa sai ta manta da kundin kyakkyawan manufan a wani waje. Kuma ire-iren wannan shawarwari da muke badawa sai ake ganin wai mu ba ma son jam'iyya, har ake ganin mu ne ma za a kore mu daga jam'iyya bayan mu ne muka tallata ta tun farko.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar A Zaɓi Cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC. Hatta ƙungiyar nan da ke fafutukar ganin an kawar da yunwa a Najeriya, Hunger Must Go, ƙarƙashin jagorancin Kamar Sagir Usman Yarima, ta ce kullum yanayin tsananin fa ƙaruwa yake yi, kuma shugabanni ba su da abin yi ga talakawa sai shirya musu wasan kwaikwayo maimakon samar da yanayi mai kyau da zai bawa kowane ɗan ƙasa damar samun abin rufin asiri cikin sauƙi.
Yunwa yau daban, ta gobe ta fi ta jiya. Tsanani ya tsanani, masifa ta kai inda ta kai, sai dai mu kira inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan minha. A halin da muke ciki yau, abinci an yi ruwa, an yi ana ruwa, al'umma sun tashi ba su da abin da za su ci. Magidanta suna kwanciya bacci da daddare baya iya zuwa, saboda in ka tashi gobe baka san me zaka tarar, me zaka ba 'ya'yanka su ci su karya, ko su tafi makaranta, ko su zauna a gida. Amma a haka aka ƙara ɗauko mana wani sabon tsari, wai za a sai abinci na biliyan 155 a raba al'ummar Najeriya. Kowace jiha za a ba ta nata kasanta sai abinci ta raba. To ni da masu saurare sai mu tambayi shugabanmu, ina na shekaran jiya, ina na jiya, sannan kuma na yau ina yake? In an bada na yau, na shekaran jiya aka da shi, na jiya ina aka da shi? Kullum tatsuniyar gizo ba ta shi koki. Wannan abin ya zama kamar wasan kwaikwayo. Ka gani ya koma tsarin episode episode, an saki episode 1, 2, yanzu sun ɗauko na 3, wanda ba wannan ce mafita ga talaka ba. A ba da enabling environment inda ɗan adam kowa zai fita ya je ya nemo abin, ya nemo kuɗin da zai sai abinci. Kada a bari abinci ya fi ƙarfin mutane. Wannan yanayi shi muka fi so, ba wannan cifkin gizo da tatsuniyar gizo ba ta shirya koki ba. Wannan hali da kuke neman zuba mu, Allah ya kawo ruwan sama, kuna mana ruwan yunwa. To ba za mu riƙe hannu muna ganin ku ba, domin muna da yanci mu faɗi abin da yake damun mu dan shugabannin mu su ji, duniya ma ta ji. Allah ya sani, kowa ya sani, yau Najeriya wahalar da muke ciki ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma Najeriya ta zama it's a state of starvation, domin yanzu yaƙi muke na yunwa. Baka gama yaƙi da 'yan ta'adda ba, baka gama yaƙi da banditiri ba, yanzu kuma ka kwance yaƙi na yunwa. To idan da yunwa, muna ƙara faɗa, shugabannin mu yaudara al'umma kuke. Ba wani wanda zaka zare wa ido ko ka bashi tsoro. Yunwa ba ta jin kowane yare. Babu wani maganar zaman lafiya da idan zaka iya sama idan da wannan. Dole mu shiga masallatanmu, dole makarantu na Islamiyya, mu tattara waɗannan ƙananan yara da Allah yake tausaya mana saboda su. Ya Allah, ba dan halin mu ba, duk wanda ya samu a cikin wannan yanayi yana sane da ganganci, ko waye ko da yake takama da shi, ya Allah ka hana shi, ka ƙwace duk abin da yasa yake mana wannan abin. Ya Allah, idan mulki ne, Allah ka ƙwace daga hannunsa. Idan mai nema ne, ya Allah kada ka bashi. Ya Allah ka shiri shugabanninmu, ka da hankalinsu kanmu. Ya Allah ka yaye mana wannan musiba.
Comrade Sagir Usman Yarima kenan, jagoran fafutukar kawar da yunwa a Najeriya, Hunger Must Go, kuma shugaban cibiyar yaƙi da daba da bangar siyasa a jihar Kano. Ana cikin wannan yanayi na kakanikayi ne kuma wasu daga cikin talakawa suke tsammanin samun sauƙi daga wakilansu na majalisa, wadda saɓanin ganin hakan daga mutanen Kazaure, Roni Gwiwa da 'yan Kwashi ya sanya matashi Nafi Usamatu Kogga shigowa ɗauke da tambihi kan yadda ya kamata alaƙar ta ci gaba da kasancewa tsakanin shugabanni da talakawa da ake mulka tun kafin turar ta huda bango, domin a cewarsa tuni ta riga ta kai bangon.
Wato gwamnatin ƙasar nan da 'yan majalisun ƙasar nan su suke ƙara harzuka talaka, su suke ƙara zaburar da talaka zuciyarsa ta tafarfasa. Wato gwamnatin ƙasar nan da 'yan majalisun ƙasar nan ko ma darasi ba su ɗauka ba akan abin da ya faru a Kenya. Tsananin da aka sa talaka a ciki bai kai rabin rabin wanda talakan Najeriya yake a ciki ba, amma suka jagoranci zanga-zanga har wasu suka rasa rayukansu, amma ba ku ɗauki darasi akan wannan ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, duk abin da talakan ƙasar nan ku kuke ƙara tunzurahi. Yanzu ka ɗauki ɗan uwa na, ka ɗauki ɗan majalisar mu na tarayya na Kazaure Ruguyo 'yan Kwashi, mun ajiye Gudaji Kazaure, mun ɗauko wannan Zannan Kazauren, ba yadda wani amfani, duk irin su ne marasa kihin talaka. Yanzu a jiya naga an ɗora hotonsa, hotunansa suna yawo, wai yaransa suna mai wai happy birthday, wai happy birthday, wai ya kira wai speaker. Wannan Tajiddin din shi ma da ba talaka bane a gabansa, wai ya je wai suna yanka Zanna kek wai na birthday. Ana cikin wannan musibar kangin talaucin da fatara da yunwa da rashin tsaro da halin ko in kula ga talaka da rayuwa ta rayin tabbas da talaka yake ciki. Dan uwa rana a ce wai mutumin na je yana yanka kek. Za ka yi goke RGY din, za ka ɗauki sakamakon ka a hannun hagu 2027, sai mun ma hisabi irin na siyasa, sai mun kare kai, sai mun ma kaye mafi muni a siyasa wanda baka taba ganin irinsa ba. Alfarma sayyidina Rasulullahi, Zanna ka gama majalisar tarayya tunda ba talaka bane a gaban ka.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Al'amarin siyasar masarautun gargajiya fa har yanzu ƙura ba ta lafa ba, sai ma yaɗuwa da abin yayi zuwa wasu makwabtan jihohi irin su Sokoto da Katsina, wadda kuma kafin su a baya ma an rawaito cewa jihohi irin su Gombe da makwabtansu duk an samu takun saƙa tsakanin gwamnonin da masu riƙe da sarautun gargajiya. A ƙarshen makon jiya ne dai aka rawaito cewa ita ma gwamnatin jihar Katsina ta fitar da wata takarda da ke haska cewa akwai wata a ƙasa tsakaninta da masarautar Katsinan kenan, sakamakon ganin takardar da ta karaɗe shafukan sada zumunta wadda ke neman ƙarin bayani daga masarautar kan rashin hallarar wasu hakimai shagulgulan sallah. Ko da dai gwamnatin ta Katsina ta bakin kwamishinan yaɗa labaranta ta musanta cewa akwai matsala tsakaninta da masarautar, cewa kawai neman bahasi ne kan wancan lamari na ɗaukewar kafar wasu hakimai a lokutan bukukuwa na al'ada da aka saba. To amma duk da haka wasu na ganin idan da babu rami babu abin da zai kawo hankali da rami. Wato dai idan da zaman daɗi ake yi ba za a kai ga rubuta takardar neman bahasi ba, za a yi dakan ɗaka shikar ɗaka ne kuma tankaɗan bakin gado. Yanzu abin jira a gani shine yadda lamura za su ci gaba da wakana tsakanin gwamnonin da sarakunan gargajiya a jihohinsu, wadda kafin nan kamar yadda aka sani a jihar Kano lamarin ya fi zafi tun da nan ne ake ikirarin wanzuwar sarakuna biyu a gari ɗaya. A shirye-shiryenmu da suka gabata an ji kalaman 'yan hamayya da masu kare gwamnatin NNPP irin su ambasada Amadu Haruna Zago, wanda a cikin masu yi masa martani a yau mun karɓi bakuncin Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri.
Amma ni ban zata a irin wannan lokaci Alhaji Ahmadu Haruna Zago har yana da bakin da zai fito ya yi wa al'ummar jihar Kano bayani ba. Ya kai da aka haɗa ka da shara, shara take wahalar da kai? Ba a taɓa kokawa a jihar Kano tsakanin wani mutum da shara ba, shara ta galabaitar da shi ba, ta ka da shi ba irin ɗan Zago. Don mu tausaya masa muka dinga yi, saboda a shekarun ɗan Zago muna ganin bai kamata a ce an kai shi gidan shara ba. To amma sai muka fahimci ashe ɗan Zago tun a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau da ya dinga rigingimu, ya ƙi zaman lafiya da gwamnati, ya bijire shi dole sai ya yi shugabancin jam'iyya. Kasan shi larurar ɗan Zago a kodayaushe shi ya zama shugaban jam'iyya, a dinga kiransa ciyaman, yana jin daɗi, shi ai shi ciyaman ne. Sai gashi ashe duk wannan rigimar da ɗan Zago yake yin mu gano ba, ashe shi in bai samu ciyaman ba a haɗa shi da shara ita ce daidai, shi ta fiye masa. Wai ɗan Zago shine yake fitowa yake maganganu akan sarakai. To amma abin da muke so mu gaya wa ɗan Zago shine tun da ake a tarihin jihar Kano, yan shara a cikinsu akwai ɗan shekara 50, akwai 'yan shekara 60 tsofaffi, akwai 'yan shekara 65, ba su taɓa yin zanga-zanga na hakkokinsu da aka hana su ba tsawon watanni ba, sai a lokacin da yake shugaban hukumar ɗebe shara ta jihar Kano. Shara ta cika ko'ina, mutane suna fama da malaria, mutane malaria tana kashe su, ko'ina babu kyan gani, an haifar da ƙazanta, an haifar da cunkoso a titunan jihar Kano, an mai da ita bola duk ƙarƙashin ɗan Zago. Amma maimakon ɗan Zago ya fito ya dinga yin faɗa ko kuma kokawa da yadda zai yi ya ga bayan shara a jihar Kano, yau ita ce take nema ta ga bayan sa. Ko kuma ɗan Zago shi yake da bakin da zai fito ya yi wa mutane surutai. Kuma akwai maganganu wanda shi Alhaji Ahmadu Haruna Zago a shekaru irin nasu bai kamata ya fito ya dinga yi ba. Yana magana cewa waɗansu sun kai uban wasu ƙara, sun yi faɗa da iyayen wasu. To amma ɗan Zago, tun da yanzu ka fito an sa ka a cikin gwamnati, shara tana wahalar da kai, har kai kake da bakin da zaka duba al'ummar jihar Kano ka ce zaka zo mana da maganganu. Wallahi ɗan Zago ka ba al'umma kunya, kuma siyasar ka da ka daɗe kana faɗa kai tsohon ɗan siyasa ne, to za mu zo maka da magana ta siyasa irin wadda kake zuwa da ita.
Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri kenan, ɗan hamayya da gwamnatin NNPP. Wasu daga cikin mutanen jihar dai na jifan majalisar dokokin jihar cewa ita ce kanwa uwar gami, wadda a gefe guda kuma ake samun wasu na ganin cewa komai lalacewa dai majalisar ita ce ƙarshen zance, ma'ana ita ce za ta ɗauki matakin da zai kawo maslaha da daidaito tare da dawo da zaman lafiya cikin jihar Kano. Hakan ta sa shirin Baje Haja ya nemi bahasin wannan hasashe da wasu daga cikin mutane ke yi daga guda cikin wakilan majalisar dokokin Kanan, wato Honorable Suleiman Makutar Madobi, wanda ya ce duk abin da suka yi a matakin majalisa sun yi ne domin cika muradin mutanen jihar Kano.
Abin da ya shafi masarautu, ra'ayin al'ummar jihar Kano ne, duba da hujjoji kimanin guda biyu. Na farko, hujja ta cewa tun lokacin da muka yi kamfen ake magana cewar idan mun zo za mu gyara abin da ya shafi masarautun jihar Kano, kuma al'umma suka zaɓe mu akan haka. Na biyu, akalla muna da takardun ƙungiyoyi sun fi 50 waɗanda suke da buƙatar a dawo a gyara wato harkar masarauta ta jihar Kano. So kaga ra'ayin al'ummar jihar Kano ne kenan.
Abubuwan kuma da suke faruwa duk duniya ta sani, ba sai ma an nemi hujja ba, an san wasu ne suke shirye-shiryen yadda za su yi su addasa fitina. Da kamar a ce wannan abin da aka yi tashin tashina ce da ta shafi al'ummar jihar Kano, da ina tabbatar maka da yanzu ba wannan zancen ake ba, da yanzu al'ummar sun nuna fushinsu, da yanzu al'ummar sun nuna rashin amincewarsu. Amma kaga duk abubuwan da aka yi, wasu ne suka shirya, suka yi sponsoring, suka ba da kuɗi, suka yi komai. Amma saboda ba ra'ayin al'ummar jihar Kano din bane, kaga bai wani tasiri ba, sai dai su dan je wuri su kunna taya da kansu, su ɗau hoto da kansu, su yi posting da kansu, wanda da al'ummar jihar Kano ne suke yi. Akwai tarihi, kowa ya san tarihin yadda al'ummar jihar Kano suke nuna fushin su in ba sa son abu. So ina ganin wannan magana gaskiya ba tashin hankali bane, ba kuma al'ummar jihar Kano ne suke da wata matsala da gwamnati ba. So a matsayinmu na majalisa, sai da muka bi diddigi, muka bi ta ƙarƙashin ƙasa, muka gano cewar wato wannan abin shi al'ummar jihar Kano suke so, kuma muka karɓi ra'ayyukansu, sannan kuma aka aiwatar da wannan abu. Don haka ba wani abu da za mu yi tunda mun yi wannan gyaran doka akan ka'ida, kotu ma bata ce an karya ka'ida ba, sai dai mu jira abin da finally kotuna za su faɗa, sannan an faɗa sai mu zo mu yi aiki da shi. Amma a halin yanzu dai da muke ciki, muna nan akan bakanmu na cewar ra'ayin al'ummar jihar Kano ne, kuma dukkanin atmosphere, yanayi na jihar Kano ya nuna hakan. Ba inda mai girma gwamna yake shiga, sai dai dan wayanda suke injiniyarin dan gurin da za a ce an tattara masu ra'ayinsu su faɗi wani abu na bakar magana ko na makamancin haka. Wannan kuma ba za ka iya hanawa ba, kuma dama an san da su a jihar Kano. Ba yadda za a yi a yi siyasa ta hanyar demokaradiyya a ce babu opposition. Don haka shi yasa gaskiyar magana ba wani abu da majalisa a halin yanzu za ta shigo, tunda babu wani abu da ake buƙatar na ta shigo din. Su waɗanda suke yin abin nan suna samun bakin ne da goyon baya na firar gamman da ta ba su 'yan sanda, ta ba su jami'an tsaro, ta sa suka zo suka yi kamfin a wani guri na gwamnatin jihar Kano, kuma gwamnatin tarayya take goyon bayan cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta ɗauki wani mataki a kansu ba. Saboda haka kuma komai yana da iyaka, lokaci zai magance su, zai mana maganin su da izinin Allah subhanahu wataala.
Honorable Suleiman Muktar Madobi kenan, wakilin karamar hukumar Madobi a Majalisar Dokokin Jihar Kano. Hallau dai cikin masu hamayya da gwamnatin mun karɓi bakuncin Sale Kala Kawo da ya leƙo wannan fili yana faɗin duk abin da ake jifan gwamnatin Gandujiya da shi yanzu haka ya zama mafi shahara a wannan gwamnati ta Kwankwasiya.
Duk abubuwan da suka kalubalanci gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi, yau babu abin da baya faruwa a gwamnatinsu. Sun soke mu akan harkar ilimi, yau a lokacinsa aka yi faɗuwa jarabawa ta qualifying da ba a taɓa yin irin ta ba. Sun soke mu akan maganar ruwan sha a cikin jihar Kano, aka zo da wahalar ruwan da tun da Kano ta zama Kano ba a taɓa samun wahalar ruwa irin ta lokacinsu ba. Suka zo akan maganar daba, faɗan daba da sauran abubuwa, ba abin da ba su gaya wa al'umma ba. Yau gashi mutane suna hijira saboda faɗan daba. Su suka haifar da daban nan, domin su suka rusa wa mutane gidajensu a kasuwanninsu, suka kori mutane daga inda suke neman abincinsu. Mafi yawa daga cikin matasan nan a filin Idi suke, a Kwari suke, a Wambai suke, a wannan filin su kuwa suke. Aka zo aka tashe su, daga ƙarshe wasu daga cikin su suka koma suka ci gaba da shaye-shaye, suka zama 'yan daba. A cikin jihar Kano ɗin nan ne dai suka zo, duk abin da suka soki gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi, ba abin da yau bai zama shine na ɗaya a abin da mutane suke kalubalanta akan abin da yake faruwa ba. To kaga wanda aka mara ya hankali yafi wanda aka haifa da shi. Ya kamata su rage suka da adawa da irin abubuwan da suke yi, wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ice wai adawa ta hana gwamnatin Kano aiki, wadda da gwamnatin ta zo da kanta ta haifar ma kanta aiki don ta rusa wa mutane, yanzu kuma ta rasa yadda za ta yi da mutanen da ta zalunta. Saboda haka abin da muke so mu gaya al'umma, kun soke mu, kun jefe mu, kun gaya mana maganganu, yau shekara ɗaya ba a cika ba, gwamna ya fara fita ana ba a yi ana jifa. Wannan abin akwai abin kaico, akwai abin damuwa a cikinsa. Kuma har yanzu babu shirin wai za a samu gyara ko za a samu wani abu wanda yake in an duba za a ga abin zai iya tabbata cewa wai sauƙi ne mutumin jihar Kano zai samu. Tun da mutanen nan suka zo Kano, babu wani wata da ikama wanda mutumin Kano ya huta daga kaidin mutanen nan. Yanzu matsalar da suka haifar akan abin da ya shafi harkar masarautun nan kadai, mutum dubu nawa ne yake da aikin yi, mutum dubu nawa ne ya samu dama, mutum dubu nawa ne ake faranta masa akan maganar masarautun nan. Sannan in ka ɗauka yanzu maganar yankunan nan, manya-manyan asibitoci na kwanciya aka yi a masarautun nan, aka gina katafariyar fada a masarautun nan, dukkaninsu aka kawo musu ayyuka na ci gaba. Amma saboda gilli da kuke da shi, kuna zuwa kuka soki wannan abun, kuka ragargaza shi, yau kuka fitar da mutane daga hayyacinsu. To kaɗan ma kuka gani.
Matashi Sale Kala Kawo kenan, shugaban ƙungiyar APC Media Forum a jihar Kano.
Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafuka namu na sada zumunta, musamman ma da YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.